Assalamu alaikum.
A'a, mun alaikum salam.
A bani ruwa.
Okay. To, fiye wata kike so koko?
Mr. Biggs za ka bani.
Sai dai ba canji fa. Ruwana ba na siyarwa bane ba.
Ya haka kuma malam? Lafiya?
Na ce miki ruwana ba na siyarwa bane, domin ba kya da arzikin da zaki iya siyan ruwana.
Ok, ga 20,000.
20,000. Ai ba irin wa'innan kuɗaɗen na tsaya ina nema a nan wurin ba. Kawai ki yi sani cewa malama, ni ba zan siyar miki da ruwana ba, domin masu arziki nake siyar ma da ruwana, ba matsiyata ba.
Habib, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Ka bani dama in gyara kuskure na. Dan Allah Habib, ina so mu dawo da soyayyar mu kamar yadda muke yi a da. Dan Allah, wallahi na yi nadama. Hakan ba za ta sake faruwa ba. Ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Ina so in nuna maka asalin so.
Asalin so.
Ba ƙiyayya ba.
Inda za ki tashi ki tafi, da ya fi miki.
Asalin so. Asalin so.
Assalamu alaikum bawan Allah. Lafiya? Na ga tun a can ina hangen ku, na ga baiwa Allah tana ta neman gafara a gaban ka, kuma alama kamar baka ansa ta ma.
Ba komai bane. Kawai na ce ne ba zan sayar mata da ruwa ba, sakamakon mutane masu mutunci su nake sayar ma da kayana.
Amma duk yanda ya kai ga mutum ya maka laifi, a lokacin da ya zo gurin ka ya durƙusa yana neman gafara, ya kamata ka yafe mai.
Malam, da ka san abin da wannan baiwar Allah ta mun, da ko kai ne in kai aka maka abin da ta mun, ba za ma ka iya barta ta zauna a wurin nan ba, balantana har ka tsaya ma kana kallanta. Ƙarfin zuciya na ne yasa na barta ta tsaya ma a wurin nan.
Bawan Allah, zan so in san irin laifin da ta maka da har ka ce ba za ka yafe mata ba, duk da ta tsuguna ƙasa tana neman yafiyanka.
Abin da wannan baiwar Allah ta mun.
Zana so ki kula da shi.
Yauwa Asiya, ga saƙonki. Asiya, yaushe kika koyi wulaƙanta mutane irin wannan?
Na koyi haka ne a tun lokacin da na fahimci cewa soyayya da matsiyaci bai da wani amfani. A ce kuɗin anko? Tun yaushe nake yi maka maganan kuɗin anko? Sai da biki ta rage saura kwana 3 za ka ɗauko min wata shegiyar 3,200? Ka ce ka kawo min? Ko a gidan uwar wa zan je in samu ma ɗinki oho muka?
Asiya, duk tsawon wahalan da na sha da ke a rayuwa yanzu kin manta? Sai akan kuɗin anko? Kuɗin ankon ma da ne iya bakin ƙoƙarina don in ga na faranta miki rai, amma shi ne za ki zo ki watsa min su a fuskata? Eh, ba komai. Amma ba komai. Ina so ki san cewa ni ba matsiyaci ba ne. Ko Ubangiji bai azurta ni da dukiya ba, ya azurta ni da wadatar zuci. Iya wannan ya ishe ni. Kuma ki sani cewa soyayya ba ba da dukiya ba ne soyayya. Mutunci da daraja shine soyayya. Kuma tunda kika ce haka, ba zan ƙara kula ki ba Asiya. Ki sa wannan a ranki, ki aje.
Asalin so.
Oho, ko a kaina. Aikin banza.
Ka ji abin da wannan bayar Allah ta.
Gaskiya ta yi kuskure, amma duk a lokacin da mutum ya yi kuskure ya zo gyara kuskuren shi, ana taimaka mai ne ya gyara. Kuma ko Ubangiji muka yi ma laifi, yana yafe mana laifukanmu. To don haka ka yi haƙuri ka yafe mata laifinta. Duk inda Ubangiji ma bai yafe mana laifukanmu da muke mai, da ba mu kai wannan lokacin da muke ba yanzu bawan Allah. Ka yi haƙuri ka yafe mata laifinta.
Tabbas, ba damuwa.
Na gode sosai, na ji daɗi da ka fahimce ni.
Na gode.
Na gode.
Sanin asalin so Wani ta ya zana gano.
Asiya, tashi.
Na gode wa Allah da ya bani daman gyara kuskure na.
Wutar so da zafi, tsoro nake kar in je in kunno.
Na yi alƙawari Zan nuna maka asalin so a zagaye na biyu.
Gudun kar in yi bonono yasa nake in san
Ina son ka, Habib.
Ba damuwa.
asalin so.
Ya riga da ya wuce.
Asalin so,